أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka na waɗannan watanni uku masu albarka, wato watan Rajab da Sha'ban da watan Ramadan, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo abubuwa da suke da alaƙa da darare da ranaku na waɗannan watanni masu albarka, wanda a ciki Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗe ƙofofin rahmansa ga bayi. Taken shiri ɗin shine mabuɗin aljanna, wanda kamar yadda muka sani kuma kamar yadda ruwayoyi suka yi ishara, wanda muka yi ishara zuwa gare su a baya, cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan watanni guda uku yakan buɗe ƙofofinsa na aljanna ga bayi, yakan buɗe ƙofofinsa na rahma ga bayi, yakan ce su zo su shiga, kuma bawa kan samu dama na shiga cikin wannan ƙofa na rahma na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin sauƙi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su amfana da wannan garaɓasa da Allah Maɗaukakin Sarki yake buɗewa ko yake bayarwa ga bayinsa a cikin waɗannan watanni. Kamar yadda al'adan shiri ɗin ya kasance, mukan kawo abin da suke da alaƙa da salloli ne na darare da ranaku, sannan kuma mu ɗan yi ƙarin ishara ko ƙarin haske akan wasu ɓangarori na munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, da ya kwaɗaitar da cewa ya kamata a ce bawa ya dinga karanta shi a cikin wannan wata mai albarka, domin fahimtar wasu abubuwa na ma'anoni da suke ciki, domin koyarwansu ko abin da duk suke koyar da mu hatta a cikin addu'o'i. To abubuwa ne da suke da alaƙa da addininmu wanda muka yi riƙo da su za mu rabauta a duniya da ranar gobe kiyama. A yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, za mu kawo aiki da ke da alaƙa da dare na 20 a cikin wannan wata mai albarka na watan Sha'ban. An ruwaito cewa a wannan dare na 20 ga watan Sha'ban ana yin sallah kamar haka. Ruwaya ta zo cewa man salla fi lailatul 20 min Sha'ban, wanda ya yi sallah a daren 20 ga watan Sha'ban, arba'a, raka'a guda huɗu, bilhamdu wan nasr, ya karanta suratul hamd, sannan ya karanta iza ja'a nasrullahi wal fath, shi kuma 15, ƙafa 15. An ruwaito falala da yake ƙunshi a cikin wannan cewa lam yakhruj min ad-dunya, wanda ya wannan aikin ba zai fita daga wannan gida na duniya ba hatta ya rani fi naumihi, har sai ya ganni a cikin baccinsa. Wannan sallah ɗin za mu ƙara ambatan yadda ake yin sa. Mun faɗi cewa salloli ne raka'o'i guda huɗu. A kowace raka ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan sai a karanta iza ja'a nasrullah ƙafa 15. Fatiha ƙafa ɗaya, iza ja'a nasrullah ƙafa 15, kuma raka'o'i ne guda huɗu kamar yadda muka ambata. Mun ambaci falala daga ciki shine cewa wanda ya wannan aiki ɗin to ba zai bar wannan duniya ba face ya samu daman ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin baccinsa, sannan kuma zai ga makomansa tun yana duniya, zai ga makomansa a gidan aljanna. Sannan abu na uku na daga falaloli da aka ambata na wannan sallah ɗin na daren 20 ga watan Sha'ban shine cewa zai tashi a ranar kiyama tare da zaɓaɓɓun bayi. Wannan shine abin da ya shafi sallah na wannan dare na 20 ga watan Sha'ban. Dukkan waɗannan falaloli da muka ambata, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da su kuma ya ƙarfafe mu wurin aikata wannan ayyuka, ya sanya ƙarshen mu ya zamo mai kyau, ya sanya mu ga kyakkyawan makoma tun a duniya kafin mu je lahira, kuma ya tashe mu da zaɓaɓɓun bayi waɗanda ya zaɓe su, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu tsallaka gaba na gaba na shiri ɗin, wanda mukan kawo gaɓoɓi ne da suke da alaƙa da munajati na watan Sha'ban, wanda aka kwaɗaitar da mu cewa dukkanin a'imma alaihimussalam masoyanmu sun kasance suna karanta wannan a wannan wata ɗin. Wasu sukan karanta kullum, wasu sukan karanta duk watan su samu ko da sau ɗaya ne. To an kwaɗaitar da cewa a ci gaba da yin wannan ɗin.
Kuma an ambaci falaloli masu yawa, kuma akwai koyarwa na addini masu yawa a ciki, wanda wannan ne ya sa muke ɗaukan wasu gabbai a ciki masu muhimmanci muna ishara zuwa gare su domin ya zama mun amfana ta janibin fahimtar addininmu da kuma aikata gane abin da muke karantawa a lokacin da muke yin wannan munajati ɗin. Mun zo gaba da za mu yi ishara da gare shi wanda al'imam alaihi salam yake cewa: ilahi ana abdun atanassalu ilaika mimma kuntu uwajihuka bihi min qillati istihya'i min nazarik wa atlabu al'afwa minka idh al'afwa na'tul likaramik. Wannan gaba ɗin idan muka yi duba zuwa gare shi za mu ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, shugaban arifai, shugaban muminai, yana mana ishara zuwa ga wasu abubuwa wanda daga ciki za mu yi ishara zuwa ga abu guda biyu waɗanda suke da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Abu na farko shine batun shi na ce min qillati istihya'i min nazarik. Istihya ko alhaya, abinda Larabawa suke kira da alhaya, wato kunya. Kunya wani abu ne wanda yake muhimmi ne a cikin rayuwar ɗan adam. Za mu yi ishara zuwa gare shi. Sannan da faɗin shi wa atlubul afwa minka, sannan ina neman afuwa daga gare ka. Kamar yadda muka yi ishara, kunya dai kowa ya san mene ake ce ma kunya. Malam Bahaushe ya ce kunya, mun san kunya, akasin shi shine rashin kunya. So amma a shar'ance idan aka ce kunya, kunya yana da ma'anan cewa mutum ya kame daga abubuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi, wato ya hana kansa yin wasu abubuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi. Sannan hankali na masu hankali idan ya yi wannan abin za su ce kai wannan ya yi rashin kunya ko kuma ya yi abin da ba daidai ba. Urfi na mutane, hankalin masu hankali, ladubba da yake a cikin al'umma, kowace al'umma tana da ladubban da za a ce abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne. So duk waɗannan abubuwan da ɗan adam yake ƙoƙari ya hana kanshi yin su saboda tsoron zargin mai zargi akan cewa idan aka yi wannan abin za a ce bai kyauta ba, to wannan shi ake kira da kunya. Kunya yana da matuƙan fa'ida a cikin al'umma wanda in aka rasa shi abubuwa da dama za su taɓarɓare. Kuma yana da rukunai. Daga cikin rukunansu shine akwai wanda yake aikin na kunya, akwai aikin da ake yi na kunya ɗin, sannan akwai wanda ake jin kunya, akwai wanda kake jin nauyin ka yi wani abu a gaban shi. So irin waɗannan wasu abubuwa ne muhimmai waɗanda dukkaninmu muna da buƙatuwan, al'umma tana da buƙatuwan ta ɗabbaƙa shi a cikin rayuwanta, wanda in aka rasa wannan akwai abubuwa da yawa da za su auku marasa kyau. Saboda rukunan kunya ɗin, ko kamar yadda muka yi ishara cewa kunya ɗin shi kanshi yana da surori daban-daban. Daga cikin surorin kunya shine akwai kunya wanda yake tsakanin bawa da Allah mahaliccinsa. Akwai kunya da yake a tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, ƙila aboki da aboki ko kuma wani bawa dai halittun Allah. Akwai kunya na uku shine kunyan da yake a tsakanin wato mutum da kansa, shi da kansa yana jin kunya. Su wa'innan surorin guda uku dukkaninsu al'umma na da buƙatuwa ga wannan. A lokacin da bawa ya rasa kunya a tsakanin shi da Allah, to shine zai shiga cikin ɗimuwa ya ta abubuwa wanda ba ruwan shi. Ɗan adam ɗin duk da ya rasa wannan unsur ɗin, ya rasa kunya a tsakanin shi da Allah, to shine zai yi ta irtikabin saɓo da zunubi da yin abubuwa ba tare da ya ji ɗas a cikin jikinsa ba. Amma wanda yake da kunya a tare da shi yakan ji nauyi, yakan ji cewa bai kamata ya yi abu kaza ba saboda al'umman da yake ciki za ta zarge shi. Amma wanda ya kai ƙololuwa shine wanda yake ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai ya haɗa guda ukun nan kenan. Yana ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai san wannan abun, don haka zai mashi uquba. Sannan kuma al'umman da yake cikinta za ta ce mashi ya yi ba daidai ba. Sannan zuciyan shi, nafs nashi da kanshi za ta ce kai wane baka kyauta ba. So wannan wani abu ne wanda yake muhimmi, wanda yake kusanta mutum zuwa ga Allah kuma yake nisanta shi ga saɓa ma Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da mutum ya rasa wannan shine za ka ga yana yin komi baya jin koɗas. Wanda bai jin kunyan Allah, bai jin kunyan mutane, baya jin kunyan kansa, to zai iya aikata komi. Wannan yana da haɗari a cikin al'umma. So shine Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake mana ishara da cewa ya Allah Maɗaukakin Sarki, Ina roƙonka wannan kunya ɗin ka bar shi, ina godiya gare ka da ka bani shi. Kamar yadda ya yi ishara da cewa yana jin kunyan Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan kunya ɗin yakan kusanta mutum da wanda yake jin kunya. Amma rashin kunya da yin abin da bai kamata ba yana jefar da mutum, ya nesanta shi ko kuma ya sa shi ya yi abin da ba daidai ba. Ana nuna mana lokaci, insha Allah a gaba za mu yi ishara zuwa ga gaban da muka yi magana na cewa muhimmancin kunya ɗin da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan gaba ɗin, sannan sai mu ɗora gaba insha Allah da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godiya da kasancewanku tare da mu, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.